Taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Kar ku kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi, haƙƙi na shari'a. Mana ran da Allah ya haramta a kashe shine duk rai, duk rai haramun ne, ran kowane mai rai. Ko da yake wannan yana nufin mutum ne, amma a bisa gaskiya har da dabba, har da dabba, don an ce gobe kiyama tsuntsu zai kai mutum ƙara wajen Allah, ya ce ya Rabbi, ya kashe ni ba domin ya ci a matsayin abinci ba, haka kawai ya kashe. In an sharara ma rago wuka ran sallah, haka Allah ya kaddara, ya riga ya yi shi kuma ya yi shi ya zama abincin mutum, to shi ke ba laifi aka yi ba, bil haka ne ko? Amma ba za a same shi yana harkansa kawai a kashe shi haka kawai. To ballantana mutum, wannan mutum ake ne mutum, wannan ran da Allah ya haramta na mutum ne, mujarradin mutum. Mutumin nan kuma kowane ne shi, ko da meye addininsa ko aqidarsa ko kafiri ne, ransa ba a cire masa rai sai da haƙƙi. Menene haƙƙi? Haƙƙin shari'a. Ya kashe, a kashe shi. To illa bil haqqin kenan. Amma haka kawai a kashe mutum, to mummunan abu ne.
Fiye da 'yan Najeriya 1,000 ne sojojin Najeriya suka kashe a ranar 12 zuwa 14 ga watan Disambar shekara ta 2015 bisa zargin su da laifin tare hanya ga wani ɗan Najeriya, ko kuma zargi na biyu da ke cewa ana zargin su ne da yunƙurin kai hari ga tawagan shugaban sojojin Najeriya. Tambayar da masu hankali da lura suke yi shine, ko da a ce wani ɗan Najeriya ya kai hari ma wani har ya kai ga kashe shi, shin waɗanne matakai ne dokar Najeriya take da su na hukunci kafin a kashe wanda ya kashe wani?
Inda mutum zai kisan kai a Najeriya, bisa dokan da Najeriya ta tsara nake ga muku a yanzu haka, inda mutum zai kisan kai, to matakin farko shine a kama shi a kai shi magistrate, suna ce mashi court of first instance. Matakin farko, aikin kotun magistrate ba shine yanke hukuncin kisan kai ba, shine tabbatar da cewa wannan case din na kisan kai ne ko ba na kisan kai ba, domin yana iya zama ba ya zama ba na kisan kai ba, sai kotu ta kore shi a matsayin ba ma case din kisan kai ba. Idan ko ya zama case din kisan kai ne, to sai a kai high court. Mataki na biyu kenan. High court zai fara jin case ne tun daga farko, ba zai dora akan na magistrate ba ne, sai an kawo masa dukkanin shaidu da suka shaida kisan kan nan da dukkan abubuwan da za a gabatar ma kotu. Idan high court suka ga cewa lalle mutumin ya kisan kai, sai su ce lalle an same shi da hukuncin kisan kai, sai a zartar masa da hukunci cewa hukuncinsa shine a kashe shi ta hanyar ratayewa. Mataki na biyu kenan. Sannan sai shi mutumin nan ko ba da galihu, bisa ka'ida dole a je appeal, high court, a federal court of appeal. Sai an je court of appeal ya an ɗauka ƙara, ko ba da galihu dole a yi mishi wannan. Dole ne gwamnati sama mishi lauyan da zai kare shi a court of appeal. In an je court of appeal, ita ba za ta zo ta sake case din ba ne, za ta duba abin da high court ta yi ne, ta ga cewa eh, yayi daidai, sai ta zartar. Mataki na uku kenan. Sai a je mataki na huɗu, shine Supreme Court, babban kotun ƙasa. Kuma ko mutum baya da galihu, ko min talakancinsa, haƙƙinsa ne case ɗinsa sai ya kai Supreme Court. Supreme Court mataki na nawa kenan? Na huɗu kenan. To in Supreme Court ta duba ta ga cewa lalle tabbas ya yi kisan kai, kun ba wani makawa, kashe sa, sai ta zartar. In ta zartar, sai a dawo da case ɗin wajen gwamnan jihar da aka yi kisan kai. Wannan yana ga muku dokansu ne, haka suka haka yake a rubuce. In an dawo da shi gaban gwamna, to gwamna yana da wa'insu wani kwamiti, kowane gwamna yana da kwamiti, ana ce masu Committee on Prerogative of Mercy, wanda za su ba shi shawara kan koye afuwa. Wannan galiban su tsofaffin alƙalai ne da fitattun malamai, kamar a nan jiha din akwai manyan malamai da suke ciki da fitattun alƙalai, kowace jiha kuma hakan ne. Su wa'annan galiban su tsofaffi ne, ba wai yara ne wanda suka yi alƙalanci ko suka yi shugabancin ƙasa ko suka za su haɗu su shawarta su a kawo kes ɗin abi, su ga cewa ko akwai yiwuwan a yi ma wannan mai kisan kai ɗin afuwa. Idan suka lura cewa ana iya mishi afuwa wani lokaci akan cewa ya sami taɓin hankali ma a saboda abin da ya faru da shi, na'am, ya kisan kai ne amma yanzu ya zautu, ko ya sami rashin lafiya, ko kuma ya zama abin tausayi ta wata hanya, sai su ce suna ganin wannan, suna kira ga gwamna ya yafe ma. Idan ko mutumin nan wani mai busasshen zuciya ne, alal misali a ce lalle ma da ya kashe din ma ya gunduwa gunduwa ne ma ya gasa hantan ya ci misali, ta ci kaka kaka, wannan ba batun a yafe masa, a kashe shi kawai. Sai su ba gwamna shawara a kashe shi. Mataki na nawa kenan? Na shida kenan ko? To idan gwamna yadda zai kashe shi, zai sa hannu a warrant na kisa, sannan a je a kai ma babban alkalin jiha, sannan ya sa wasu kaya na musamman, wasu baƙaƙen kaya, ya je gidan kurkuku inda ake tsare da mutum, a fito da shi da takarda rubutacciya fankaceciya, ya karanta masa cewa gashi kai ne ka kashe wani, kuma ya tabbata doka ta same ka lalle wannan kisan kai, kuma an zartar maka da wannan ukuba na kashe ka saboda laifin da kai ne, ba mu ne muka kashe ba, kai ka kashe kanka. Sai a kawo ma joji ruwa ya wanke hannu.
Ba ruwana, ba ni na kashe ka ba. Wannan haka ake yanzu. Sai an karanta masa, sannan kuma a ce masa, to yanzu kaga zaka mutu, kana da wani abin da zaka faɗa, ya faɗa. Sannan a bashi dama ya alwala, ya sallah in musulmi ne, ko kuma dama limami man akwai wani sai ce mashi chaplain a gidan kurkuku, da na Kirista da na musulmi, sai ya zo ya mishi addu'a. In Kirista ne zo da Bible din shi, ce to yanzu kuma gashi zaka je wajen uban ka, riga ka saba mishi, to ya wannan uba mai tausayi, ga danka ya yi abin da bata kamata ba, gashi kuma yanzu. Sannan ya gama, in ko musulmi ne ya ce masa Allah ya rahamshe ka, ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasul, ya alwala, ya sallar ka bai ce ka ce faɗa bayan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan a rafi. Wannan mataki ne wajen mataki 10, amma yanzu dan sanda sai ya alo garam ya harba. Wannan bisa dokan su kenan nake ga muku ba. Amma dokan Allah fa, dokan Allah ba hukuma take da haƙƙi. Wanda aka kashe yana da magada, eh, mai kuka ce ga wanda wannan an same shi da laifin ya kashe muku wane na, kun yafe mashi a sake shi, ko ko ya biya ku diyya, ko ko a kashe shi? In suka ce mun yafe mashi, shikenan, hukuma ba ta da wani aikin da ta ɗauke wani mataki. Sai dai fa idan kisan ya zama fasadi fil ard ne. Akwai wani kisa da ake ce mashi fasadi fil ard, ko iyalan mamaci sun yafe, to hukuma ba ta yafe ba, zo za ta kashe mutum. Kamar a ce da ya kashe mutumin ya gasa naman ne ya ci, ko ya yi tsafi ne, to wannan ko iyalan mamacin sun yafe, hukuma ba bai kamata ta yafe ba.
Tambaya: shin wace doka ce jami'an 'yan sanda da na sojojin Najeriya suke karewa ko kuma suke bi da ta halatta musu bindige duk wanda suka so a duk lokacin da suka so?
Amma shi ɗan sanda ba shi da iko ya zama mai tuhuma, ya zama shine kotu, ya zama shine mai zartarwa. Shi nasa tuhuma, ba fassara doka ba. Amma kun ga wannan da sai an aka ɗauko mutum, sai a ce ai yana da kiran garar an harbe shi. Shi ma wanda shi gwamna ya ɗauka ko shugaban ƙasa ya ɗauka, yana iya cewa je a kashe mutum. Ba shi da wannan a rubucaccen dokan da ya rantse zai, wanda a ranar rantsuwan ma sai da suka rantsar da shi akan cewa zai dealing da mutane bisa adalci, ba tare da la'akari da irin aƙidansu ba, kuma zai yi wannan ne bisa doka. Da Ingilishi yayi cewa zai akwai kalmar "justice to all manners of people irrespective of their faith according to law", yana cikin kalmomin da ya rantse da Alkur'ani zai wannan. A ji a dan bara mutum harsashi ba according to law ba ne, ko ran wane ne. Ba wata doka ta ce a ji a dan bara mutum harsashi, ko wani shugaban kasa ya bada umarni ya ce ya ji a dan bara ma wani harsashi. Kisan kai suka yi suma ba doka ba ne. Saboda haka in kai gwamna ne, ko kai shugaban kasa ne, ko kai kwamandan soja ne, ko kuma kwamandan yan sanda ne, ka bada umarni aka bindige wani, kayi kisan kai, ba ka yi doka ba, ka bi doka ba, kisan kai kai. Kuma kar mutum ya ɗauka kisan kai sassauƙan abu ne.
Ku yi tunani, shin idan har wanda ake kira shugaban ƙasar Najeriya, shugaban sojojinta da gwamnan jihar Kaduna su musulmi ne, shin ba su san matsayin kashe rai ba ne a addinin Musulunci?
A wani hadisi kursi aka ce shi Allah ta'ala ke ce da za a tambaye ni, in ji Allah, a ce da a kashe mutum ɗaya, mutum kuma ya ce shi mannin mutum, bai ce mumini ba, mutum, da a kashe mutum ɗaya da a rubda sama da saman bakwai zuwa ƙasa ba mutum, da ya ce Allah ya ce da za a tambaye ni wanne ne zan yadda a yi, da sai in ce gara a rusa sama da ƙasa har saman bakwai da a kashe min mutum ɗaya, domin mutum na yi shi na kuma ya zartar da cewa ba zan in an kashe shi ba zan dawo da shi ba sai tashin kiyama. Shi ku ita ku wannan duniyar da kun faye kun ta riga ban yi ban zartar da wannan, in an rusa zan mai da. Kuma manzo Allah ya dubi Ka'aba ya ce da ita ma azamaki, wato ya girman ki yake wannan Ka'aba, Allah ya girmama ki, amma ran mumini ɗaya fi ki. Yanzu da za a tambaye ka da a kashe musulmi guda ɗaya da a rubda Ka'aba wanne fi sauƙi, sai ka ce ga a rubda Ka'aba, domin rubda Ka'aba za a iya maida, amma ban da ran mumini. Kuma yana cewa wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wanda duk ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa jahannama zai dawwama a ciki, kuma Allah ya fushi da shi, kuma ya mishi tanadin babban azaba. Abinda muka fahimta, babban azaba ɗin nan hatta ma bayan jahannama din akwai wani ƙari, tunda yawa ayi mana fajaza'uhu jahannama, sai ya ce kuma wa adda lahu azaban azima, ai kaga birbishin ma jahannama din. Hawa kashe mutum ba ƙaramin abu ba ne.
Shin malaman da suka kira kansu Ahlus Sunna kuma suke kira da a kowane lokaci a sheƙar da jinin musulmin da